Muna addu'a Allah ya sa yadda muka fara lahiya, Allah ya sa mu ƙare lahiya. Cikin girmamawa da mutuntawa, duk da abun ya zo ɗan ƙaramin lokaci, amma kun yi amfani da wagga dama kun halarci wannan taro da za mu yi. Ina addu'a Allah mai da kowa gidan shi lahiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu cikin sa'a. Marafiya, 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 amana, aramana, Zamfara, Zamfara, Zamfara. Allah ya ba mu sa'a.
Na ce ina son a mu zo a wannan karamar hukuma ta Tsafe mai albarka, kasancewar nan shine tushe, nan shine gida, nan shine ko ina na mai gida. Su kuma duk abin da za a fara ya kamata a ce a fara shi nan. Kamar yadda kuka sani, abin da ya faru ya faru, an yi ba da dama a yi takara ta wannan kujera ta DG, kuma kowace ƙungiya, kamar yadda kuka sani, an zaƙulo mutane 15 kowace ƙungiya. A taƙaice, coordinator aka ɗauko na kowace ƙungiya ko local government. Kusan zance kowace ƙungiya mutum ɗaya aka ɗauko daga kowace ƙungiya. Su kuma cikin iyawan Allah aka yi abun nan, kuma da ni da dukkanin 'yan takarkarin mun yi alkawari cewa duk wanda Allah ya ba za mu goya mai baya, za mu mara mai baya. So kasancewar abun da ya faru ya faru, Allah ya kaddara ni ne na yi nasara, kuma na ga ya kamata a ce mu zagaya, mu yi zama, mu fuskanci juna, mu yi maganganu tare da 'yan uwana matasa masu yin wannan mu'amala. Kuma na zaɓi na fara zuwa wannan karamar hukuma ta Tsafe domin nan ita ce mafari, nan shine gida. A taƙaice, makasudin zuwa wannan taro shine domin na gabatar da kaina gare ku a matsayin shugaban wannan marubuta na wannan gida, sannan mu kulla amana da alkawali na gaskiya, ba cuta ba cutarwa, saboda ni yanzu kamar in ce nauyi ne na amana a wayana, kuma abun tambaya ne. Saboda haka dole ne ku da Allah ya azami wannan amana in yi zama da ku, mu fahimci juna, in sanar da ku akwai tsare-tsare wanda insha Allahu duk wanda ke wannan mu'amala insha Allahu zai ji daɗin wannan tsari in Allah ya yarda. Tsari ne ga kasare, ba wai labari ba, wanda kuma a duk yadda ba ku tsammani na yi maganganu da shugabannin wannan gidan, kuma a shirye ake na a yi waɗannan tsari. Kamar yadda na faɗa muku tun lokacin kafin a yi wannan zaɓe shine akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu waɗanda zan mayar da hankali. Na farko, kamar yadda muka sani, mai gidanmu inda ya yi shura shine samun ma matasa aiki. Abu na farko da zan mai da hankali, duk wani wanda ya karatu mu tabbata mun tanadi CV na kowace ƙungiya mun aje. Na biyu, waɗanda kuma su 'yan kasuwa ne, Allah ya hore muku su gehen kasuwanci, kasuwanci su ma mu zakulo su mu ga ta wace hanya za a taimaka musu. Na uku, waɗanda su kuma karatu suke yi, ta wace hanya su ma za a taimaka musu. Na huɗu, waɗanda su kuma suna da buƙatar ƙetarawa ƙasashen waje kamar yadda mai gidanmu yake yi, wanda alhamdulillah nan da nake faɗa muku ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ci gajiya ko kuma za su ci gajiya, wanda nan zuwa January insha Allah zan je London, England domin digiri na uku, wanda wannan ƙalubale ne gare ni. In dai har tsakani da Allah nake wannan mu'amala, ina nuhin ku da ci gaba, dole ne ni kuma in bi wace hanya ni ma zan bi ta yadda duk wanda yake wannan mu'amala, gwargwadon iyawata a matsayina na mutum dan adam mai rauni wanda Allah ya faɗi ya halicce shi da rauni, in Allah yadda zan yi ƙoƙari iya abin da zan iya yi in ga duk wanda yake wannan mu'amala in Allah yadda ya amfana. Amma ba nan gizo ke saƙa ba. Abu guda ake buƙata shine haɗin kanmu, a mu kasance duk abin da za mu yi mushi tsakani da Allah. Ni mutum ne, bayan da zan yi in san komi yawa, bayan da za a yi in san ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata, amma da shawarwarin ku, da tunatarwa ku, da uzurin ku, akwai abin da zan yi shi kuskure ne, amma ni ba na yi shi ba ne da gangan a matsayin kuskure. Amma idan an tunatar da ni cewa DG kayi kaza, ina ga ba haka ya kamata ba, ina ga kaza ya kamata, Insha Allah matsayina na mutum zan karɓi wannan kuskure kuma zan gyara. Amma idan aka ce a'a, DG ya muna kaza kuma ni kaza ya kami, saboda haka zan ruhe da shi, wannan ba uzuri bane, domin idan Allah zai riƙa mata wannan hanyoyi, dukan mu babu wanda zai shiga aljanna. So bisa wannan nake roƙon don Allah, don Allah, wannan tahiya ce in dai har muna yin ta tsakani da Allah don ci gaban wannan bawan Allah, to mu sani wannan bawan Allah babu lokacin da yake buƙatar taimakon mu kamar wannan lokacin. Na farko, ba wata kujera yake da ita ba, sannan mun san irin bitar kullun da ake yi shi. So idan mu wa mu matasa masu wannan mu'amala muka ce za mu riko wata rigima ko wata jayayya ko wata husuma, to mu sani rushe kanmu ne muke yi, saboda yanzu babu wani abu ga hannu wanda zaka ce gashi bale a yi jayayya a kai, nema ne ake yi. Saboda haka ina roƙon mu mu tsaya mu yi hulɗar nan tsakani da Allah. Ta yaya za mu ba mu'amalar nan goyon baya da ci gaba? Wani hanyoyi ne za mu bi ganin cewa an ɗinke duk wata ɓaraka? Wani hanyoyi ne za mu bi ganin cewa an samar da ci gaba? Idan muka bi wannan hanyar, Allah Subhanahu wa ta'ala zai sa mana albarka. Abubuwan da ba muka tsammanin mu samu ba za mu samu. Akwai ƙalubale ga kowace irin mu'amala, amma abin da za a dubawa, menene aka haɗu a kai ne? Abin da muka haɗu a kai ne shine soyayyar Sanata Marafa. Duk wanda ya zo nan ya zo ne don soyayyar Sanata Marafa, kuma ba wani abu aka bashi, ƙauna ce kuma da yadda da yaƙini da yake da shi cewa wannan bawan Allah idan Allah ya bashi dama zai yi abin da zai taimaki matasa, zai yi abin da zai taimaki al'umma. To mu da muka shirya wannan tafiyar, abu guda ne za mu yi, shine mu yi wannan abu tsakaninmu da Allah bisa manufa, bisa kyakkyawar zuciya. Allah Subhanahu wata'ala zai shiga cikin al'amuranmu, zai taimake mu ta hanyoyin da ba mu zata ba. A matsayina na ɗan uwanku, abokin gwagwarmaya, gwargwado na san duk wata matsala ko kuma in ce ƙalubale da wannan mu'amala muke fata. Na yi maganganu da ku ɗaiɗaikunku, mun sha maganganu ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma huskokin da annan kusan babu wanda ban sani ba, ba wanda bai sani ba. Mun yi mu'amala ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma alhamdulillahi babu wani abu wanda za a cewa gashi na asha wanda ya bayyana kirki, ba wai alfahari ba, amma ni ɗan adam ne, ina da rauni. So hanyar da za mu taimaka ga wannan tafiya shine, na farko mu yi uzuri, na biyu duk inda an kaga gyara a tuntuɓa hanyoyin da ya kamata a gyara a gyara. Yanzu ne mai gida yake buƙatar taimako da shi da mukarrabai ne, yan takarkarin da muke da su, wanda babban burinmu shine Distinguished Kabir Garba Marafa ya zama gwamnan jihar Zamfara insha Allah. Na farko kenan. Na biyu, muna da 'yan takarkari na sanatoci na rep. Babban burinmu shine irin Honorable Dr. Abu Dakto ya zama sanatan Zamfara Central insha Allah. Muna da ɗan takarar sanata a Zamfara West, Dr. Mikael Barau, babban burinmu ya zama sanata. Muna da House of Rep, shine Honorable Bello Bakyasa, babban burinmu shine ya zama wakilin a Maru Bakura Maradun. Muna da su da yawa waɗanda za su taso, da yawa akwai su. So ba mu da burin da ya ga waɗannan bayan Allah mataimaka ko kuma na tare da Distinguished Kabir Garba Marafa, kamar yadda muke zaton ya hau, su ma su hau, kuma kamar yadda za mu ba shi gudunmuwa, su ma mu ba su gudunmuwa, saboda sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe ne ake nasara da kowace irin tafiya. Saboda haka na zo na a matsayin ɗan uwanku, abokin gwagwarmaya, mu zauna mu fahimci juna, mu ƙulla amana, mu nemi shawarwari ta wace hanya ne kuke ganin za a kawo ci gaba, wace hanya ce za mu bi domin a kawo gagarumin nasara ga wannan mu'amala. Sannan dole sai an kawar da an yi an ce, an yi an ce. Shi yasa Allah Subhanahu wataala yake cewa wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk inda ka ji wani ya zo ya ce ma wane wai ka ji kaza kaza kaza, to wallahi wannan mutumin fasiki ne. Ba ni ni kira shi fasiki ba, Allah ya kira shi, domin ya ce wa in ja'akum fasiqun, wa in ja'akum fasiqun. Duk wanda ya zo da wata magana, to da zarar ka ji an ce wai ka ji DG abin da yi ka dijin nan, ina ganin bai tare da mu, dijin nan gaskiya kaza kaza kaza, ka sa a ranka wanga mutumin fasiki ne, domin yana son ya sa ma wani shakku, yana son ya sa ma wani waswasi, wanda da ƙarshe idan kai yadda da shi ka zalunci shi wannan dijin.
Sannan umarnin da Allah ya bayar ba kamar ba kai biyayya ba, domin abin da Allah ya ce, "Wa in ja'akum fasiqun fatabayyanu", nan ana nuhin kai bincike. Da an ce ma DG ya ce kaza, shi DG ya ce haka, a ina da number sai bari in kira shi. DG, wane wane ya ce ka ce kaza, ko kuma wane wane ya ce ka yi kaza. Idan da gaske ne zai tabbatar ma, idan ba da gaske ba ne zai ce ma wallahi ba haka ne ba ne, kaji kaji. Daga nan wurin kai kuma sai ka haɗa waɗannan mutanen biyu. To kai ka ce DG ya ce kaza, ko kuma ka ce yayi kaza, to a nan wurin za a bayyana. Wannan mu'amalar tamu tana tattare da munafuci da yaudara. Dole sai mun yaƙi munafuci da annamimanci. Idan ba mu yaƙi waɗannan abubuwan ba, za su kassara mu, su raba mu. Daga ƙarshe manufan ma da ake son a cimma ba za a cimma ta ba. Saboda haka babban abin da za mu fuskanta shine an yi an ce, an yi an ce, an yi an ce. Duk inda an ka ji an yi an ce, to a tsaya a bincika me ya faru, me yake faruwa.
Kuma suna cikin gari, duba da irin yau Litinin, wasu na wurin ayyukansu. Wayannan kaɗan daga cikin masoyan Sanata Kabiru Garba Marafa da ke cikin Tsafe. Mai girma DG, ina son kamar yadda ka faɗi ka ɗauki alƙawari, zan ɗauki alƙawari. Allah yana sama yana ganin mu. Idan mun yi abin da muka fitar da wannan mutane, Allah zai tambaye mu gobe ranar alƙiyama. Wayannan mutane, ka yi ƙoƙari kamar yadda kai magana, akwai mai karatu, akwai mai sana'a, akwai wanda yana son zuwa makaranta. A dubi hali da yiwuwar samun musu hanyoyin da za a taimaki rayuwarsu don gobensu ta kyau, kamar yadda kai ma gobenka ta yi kyau, kuma ana da yaƙinin insha Allah za ta yi haka. To kai ƙoƙarin taimakon magoya bayan Sanata Kabiru Garba Marafa da ke cikin Tsafe. Wannan kaɗan daga cikin abin da zan gaya maka.
Bilaminu Adam Talatan Mafara. Ni ne mai ba DG shawara. Insha Allahu, in Allah ya yarda, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu da izinin Ubangiji. Abin da nake so in faɗa da farko, ina gode ma Allah ya kawo mu wannan gari mai tarihi a siyasance. Duk wanda a jihar Zamfara ya san garin Tsafe, in za su yi za su. Gidan Marafa mun yi sa'a, muna da wasu daktoci guda biyu waɗanda ba a iya buge su in dai a hito gaba da gaba a yi faɗa. Kai ko faɗan sunkuru za a yi, ba a iya buge su. Muna da a wannan yankin Abu Dakta, kowa ya san ba rago ba ne. A can Zamfara ta yamma kuma muna da Dakta Mika'ilu Barau. Ni ba ni tsoro, ko faɗa za a yi na sunkuru ko na hili a hito, ba su tsoron kowa. Abu na biyu, muna godiya da Allah ya ba mu wannan zakakurin shugaba, ba don yana nan ba. Allah ya sani, na roƙi Allah ya bashi kamin wannan ranar ta zaɓe, saboda na dibi wani abu da nake so al'umma su sani ga wanda za su zaɓa ya zama shugaba gare su. Akwai abubuwan da aka diba: amana, gaskiya, ilimi. Da an samu matsala shugaba bai da ɗaya daga ciki, to an samu matsala. To ina kyautata zaton insha Allah a matsayina na mai bashi shawara, to sai abin da ya fi ƙarfin mu. Amma insha Allah muna tunanin duk abu ya taso don a ce gwamma da an kai, za mu garzayo mu ba shi shawara akan abin da zai sa mu ci gaba da mu da ku baki ɗaya. A siyasance, ko in ce a siyasance ma, duk ɗan social media ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa ne mai amfani da abu biyu, ya hito ya yi zaɓe, ya kuma yaƙi can ta yanar gizo. Ba a yi mu ba, mun ma kusan ma akwai inda ma mun kaɗar wasu. Don ɗan social media ba munafiki ba ne. Zai zo ta yanar gizo ya faɗi ra'ayin shi da kuma kare martabar abin da yake ganin shi ne daidai. Mun sani duk lokacin da an ce gaskiya za a yi, to a yi gaskiya. In an ce ƙarya za a yi, to a yi, za ta bayyana. Suna ganin mu kamar wawaye, za a waye garin da su ne wawaye. Ina ba ku shawara, duk abu ya riƙe, ai hatu burhanakum in kuntum sadiqin an ce ko duk abu ya riƙe muku, don Allah don Annabi ku kira, na sai yana ɗauka waya kowa, ku kira shi, ku tuntuɓe shi. Mun ji abu kaza an ce kaza, ya yake? Na san bai da wani ƙumbiya ƙumbiya, zai warware muku a duk abin da ya sani a kai. Muna nan mun fara tsare-tsare, ba don komi ba muka zo da wannan, mu zo mu gan ku ido da ido, mu ɗauki datar ku, mu je mu fara tsare-tsaren abin da ya kamata tun daga sama har ƙasa, kowa ya amfana. Don Allah duk wani wanda yake jin wani abu a cikin zuciyar shi Ya mai da wuƙar shi kube, ya zo a yi mubaya'a ga sabon DG. DG wanda Allah ya zaɓa, kuma zaɓen shi an kai, mu muka zaɓe shi don muna ganin zai kyautata mana adalci.
Makaman Tsafe Media Team tana tafe da kai 100%, kuma duk wata gudunmawa da ake nema, insha Allahu za ta bada. Muna godiya sosai da karrama mu da kai, ka taso takanas ta Kano kace bari ka fara da Tsafe Local Government. Ubangiji Allah mai da kun gida lafiya. Mun gode sosai.
Sunana Jabir Alhazai Shinkafi, chairman, tsohon chairman tit for tat in support of Sanata Kabiru Garba Marafa CON. Wasu sun ban mu, wasu kuma suna cikin mu, suna ƙoƙarin cin wata kwangila wadda sun ɗauko kwangila, ana son a tarwatsa ta distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, kuma sun alƙawarinta ma kansu cewa za su fara da garin Tsafe. Akwai ɗaiɗaikun su waɗanda suke magana da mutanen mu 'yan social media, waɗanda a wannan ƙaramar hukuma, wanda sun ɗauki alƙawalin za su zo su tarwatsa tahiyar distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, amma wallahi tallahi billahi ba su iyawa. A wannan na ɗaya daga cikin makasudin abin da ya samu ka ce ya kamata mu tara mutanen Tsafe marubutanmu don mu zo mu wayar musu da kai, wanda duk wanda ba a kira da wannan maganar ba, to suna da information ɗin shi kuma za su kira shi. Don haka muka ce za mu gaya muku duk lokacin da sun ka tuntuɓe ku, to ku san me za ku gaya musu. Sai na biyu, akwai wa'anda marubuta ne na wannan gida, wa'anda kusan su ma shugabanni ne, sun ban mu, amma suna ganin kamar sun ban mu ba mu iyawa. Ina son in ba da misali. Mutum ne zai zo, mahaifin shi ko mahaifiyar shi ko yayan shi ko ƙanin shi ya mutu, a zo da kai da shi ya a yi mai sutura, a kai shi a gina rami na kabari inda za a sa shi, a sa ice, a sa bedi, a sa laka, a kawo ƙasa, ƙasa ita ma a aza. Amma duk lokacin da an ka ruhe shi, wanda ka kaba kaba cikin shi nan wallahi bai fasa. Wanda adda uzuri ne ya ci abinci bai fasa. Wanda adda uzurin tahiya makaranta bai fasa. To ina son in tabbatar musu dan babu su, wallahi billahi babu abin da za mu iya fasa. Za mu ɗaura ɗamarar yaƙi kuma da duk wani wanda yake ganin cewa kamar ba mu iya. Sannan mu ba matsalar mu ba wanda ka hita, a'a, munafukan da a cikin mu waɗanda ka ƙoƙarin su yi mana underground a wannan, mu shine matsalar mu. Kuma alhamdulillah mun fahimce su, mun gan su, kuma mun san abin su kula, kuma insha Allah ko mu ko su. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Tunda ake yin DG gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, babu a taɓa DG ɗan boko ba wanda ya wuce irin ka matsayin mai digiri na ɗai. Gashi ya zo na biyu, gashi yana ne komawa a birnin London yiwo na uku. Muna fata Allah shi kai ka lafiya. Akwai su ma masu digiri, ko ba haka bane, mai girma DG? Ba za mu ce sai ka yi ma kowa ba, wannan sai Allah. Amma yau a tunaninmu Allah ya kaddara, kamar yadda ka je birnin London aka ɗauko mana mu ma mutum ɗaya zuwa biyu aka kai su birnin London, kamar ƙaramar hukumar ya kai mawa. Mai girma DG, ni na san ka, waɗansu ƙila sai suka taɓa ganin ka gidan siyasar mu guda da kai, ba tun yau ba, ba gobe ba, jibi ba. Mai girma DG, don Allah don Annabi, ina son a haɗa kai a yi tafiya baki ɗaya tsintsiya guda. Akwai wani yaro ƙane na da ya magana, ba magana Sanata Kabiru Garba, ba maganan Makaman Tsafe, abu ne ya riga ya zama guda. In aka samu matsala, to mu muka same ta. Mai girma DG, mu duk abin da ya yi sanata ya yi Makama duk guda ne, ba bambanci. Muna son Allah ya kaddara Marafa ya zama gwamnan jihar Zamfara, Makaman Tsafe ya anshi Central Zone a sanata Central Zone.
Ku jajirce mu nuna masu cewa lalle muna iyawa. Wannan nan ba a yau muka fara ta ba, kuma ba a yau za mu ajiye ta ba. Muna da yaƙinin cewa tafiya ce mai dogon zango, kuma mun yi ta ne da tunanin za mu jajirce kuma za mu ba mara kunya. Don Allah mutanen nan mu ba su kunya, kuma mu nuna musu mu mutane ne masu ilimi, masu hankali, masu nutsuwa.
Duk abin da za mu yi, mu tsaya mu yi tunani, mu yi lissafi, mu ɗora shi bisa mizani na ilimi. To idan muka yi, za mu yi nasara. A fagen faɗa idan ya tashi, an san ku cewa jajirtacci ne, matasa ne waɗanda ba mu da su. Wanda duk ya san gidan Marafa, wallahi ya san i ba mutuwa kana faɗa kamar yadda mai gidan mu yake. Amma idan aka ja mu, to za mu nuna ma mutum cewa wallahi bai isa ba, kuma za mu karya koyon shi, mu shahe labarin shi, saboda sun san mu, mun san su, sun san ina an ka hito baya, kuma sun san ina aka a yau. To mu tabbatar musu da cewa tafiyar mu ta gaba ta sha bamban da wadda aka hito baya. Idan har suna tunanin cewa akwai wani tsoro ko jin kunya, wallahi yanzu mun cire shi mun aji. Sannan zai isar da wani sako ƙwara guda, mu yi haƙuri duk da kasancewar lokaci, mu yi haƙuri. Zai isar da wani sako ƙwara guda zuwa ga wasu 'yan waje wayanda ba 'yan cikin gidan nan ba, masu magana cewa suna ɗaga ma Marafa ƙafa ne saboda wani dalili, saboda wani da a cikin tafiyar nan. To ni na iya amfani da wannan dama in isar musu da saƙon cewa ba mu buƙatar ragi daga wani, ba mu buƙatar saboda wani ka raga ma Marafa, saboda mu da kawun Marafa ne dare ko rana. Wallahi duk wanda ya tone mu faɗa, za mu gaya musu cewa muna iya. Saboda haka wanda ya ce saboda wani ya karanta Marafa, to in ya fasa kamar yadda muka rubuta ta, Allah shi ɗaya mai albarka.